Wannan wani aiki ne da duk wanda ya yi shi sai ya samu kuɗi cikin yardar Allah. Saboda haka za mu yi muku bayaninsa yanzu in Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yarda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu amfani na tsirrai ko kuma ayoyi na Alkur'ani da sauran addu'o'i domin samun biyan buƙata gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da farko wannan da kuke gani tsiro ne na tumfafiya. Ga duk wanda yake son zai yi wannan aiki zai nemi tsiron tumfafiya. Kamar wannan rana Laraba ake fara yin wannan aiki. Kafin ka tafi neman tsiron tumfafiyanka za ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, sai ka tafi gurin da za ka ciro wannan tsiron tumfafiya. Sai ka tuƙo shi gabaki ɗaya ake tuƙo ta, za ku ga bata kai girma ba, bata girma ba tumfafiyan. So sai ka tuƙo ta gaba ɗaya har jijiyanta, sai a zo sai a daka ta. Idan aka daka ta, so sai ka shanya ta ta bushe. Ranar Asabar a ƙara daka ta, za ta yi laushi fiye da na ranar da ka fara daka ta tana ɗanyen nan. Sai a tankaɗe. Yauwa, za a ware mai laushin daban, gari kenan mai laushi, sai a ware mara laushi daban. To mara laushin sai a sami wannan, sai a samu turaren Binta Sudan sai a zuba masa. Idan aka zuba masa sai a shanya shi ya bushe, hayaƙi za a rinƙa yi da shi. An gane ko? Yayin da za ka fita gurin kasuwa ko kuma baka da sana'a kana so, ko baki da saurayi, ko baki da kin rasa wanda zai aure ki, to hayaƙi za a yi da wannan. Shi kuma na garin yanda za a yi da shi a nan shine za a sami madara, yauwa, da zuma, sai a haɗa guri ɗaya, sai a juya su, a yi mixing ɗinsu sosai, sai a zuba wannan garin mai laushin. Shi kuma za a rinƙa sha ne. Za a rinƙa sha kullum da safe kafin a karya zuwa tsawon sati ɗaya. Shi kuma hayaƙin za a rinƙa yin hayaƙi da shi ne shi ma zuwa tsawon sati ɗaya insha Allahu ta'ala. Sannan idan aka yi haka sai a rinƙa yin sadaka gwargwadon iko abin da ya samu. Haka in ma kasuwa kake yi haka za ka yi, in ba ka da sana'a ma haka za ka yi in kana so ka samu kuɗi insha Allahu ta'ala. So idan ka gama, a kullum tun daga ranar Laraban da ka ɗebo za ka yi ta yin istingifari, istingifari, istingifari kullum. Duk bayan sallanka na farilla za ka yi 75, duk bayan sallanka na farilla za ka yi 75. Sannan da daddare za ka rinƙa yin sallah raka'a biyu a tsawon satin nan, kana karanta Alam na Sharaha 175, 175 bi iznillahi ta'ala. Wannan jalabi ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi ne. Alfarma Annabi da Alƙur'ani, in baka da abin da za ka yi don ka samu kuɗi, Allah zai hore maka hanyoyin. Idan kuma kana da shi, Allah zai kawo maka ciniki mai amfani mai albarka. Wannan mujarrabi ne, kada a yi wasa da shi. Ga waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp, za a iya mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Dukkanin irin ayyukan da muke bayarwa ake samun nasara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a ci gaba da samun nasara da samun biyan buƙata. Haza wassalam. Na bar kula.